Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyina wa azkal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, al'ummar musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba mu dama. Watan Ramadan ya sake waigowa, watan falala, watan rahma, watan albarka, watan gafarar zunubai, watan yanci daga wuta zuwa aljanna. Ba karamar ni'ima ba ce ga bawa Allah subhanahu wata'ala ya masa ni'imar rizkar wannan wata mai albarka. Dukkan mu mun sani bara mun yi da wasu, bana Allah bai tsawaita rayuwa wasu sun ga wannan ba. Dama ce Allah ya ba mu. Cikin babban abin da ya kamata musulmi ya mai da hankali kan shi cikin wannan wata mai albarka, lazamtar karatun Alkur'ani a kowane lokaci. Alkur'ani mai girma yana da alaka kai tsaye da wannan watan, lura da cewa Allah subhanahu wata'ala a cikin duk watanni 12 na shekara sai ya zaɓi wannan watan mai albarka ya saukar da shi Alƙur'anin daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, sannan a fara saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan watan na Ramadan din, wanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin faɗarsa: "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Da haka watan yana da alaka kai tsaye da karatun Alƙur'ani da Alƙur'anin. Yana cikin mafificin aiki da mutum zai yi ya dage wajen raye darare da wunin wannan wata mai girmi albarka da karatun Alƙur'ani. Imamu Malik rahimahullah ya kasance, kamar ɗaliban shi suka bada labari, da zaran watan Ramadan ya kama yana tsaye da karatun hadisi da duk wasu ilimin muka, ya da ƙofa wajen karatun Alƙur'ani babu dare babu rana. Karatun Alƙur'anin nan yana fita fuskoki daban-daban. Fuska ta farko, karatun Alƙur'ani kai tsaye ba cikin sallah ba, ta yadda mutum zai raya lokutan shi na wunin shi da dare ne da karanta Alƙur'ani mai girma, babu dare babu rana, ta yadda zai yi ƙoƙari har ya zama ya samu kaso mafi yawa ko ya sauke adadi mai yawa na Alƙur'anin tare da ƙoƙarin lura da ma'ana abin da ake karantawa. Na biyu kuma, karanta Alƙur'ani cikin salloli na nafilfilin dare, sallar tarawihi da ake yi, sallar tahajjud da sauransu. Daga sadda aka ce Ramadan ya kama, ya kamata sallar ka, tsayuwar daren ka ta sha bamban ta hanyar ƙara tsawaita ta da raya ta da karanta Alƙur'ani mai girma, lura da cewa wata ne kai tsaye da yake da alaƙa da shi Alƙur'ani mai girma. Kuma lokutan da za ka ɗauka kana karanta Alƙur'anin nan, mafi yawan lokaci za mu ga idan ba mu karanta Alƙur'anin ba ma, ba kasafai muke yin wasu abubuwan da za su amfane mu a rayuwar duniyar da lahirar duka baki ɗaya ba. Da haka yana da kyau mu dage wajen wannan. Babban koyin mu a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Duk watan Ramadan in ya kama, mala'ika Jibril yana zowa ya same shi su yi bitar Alƙur'ani tare da shi. A shekarar ƙarshe da manzo Allah ya wacce daga ita Allah ya karɓi rayuwar shi, sai da su Jibril ya zo suka yi bita Alƙur'ani sau biyu, aka yi ƙarshe, aka dawo aka sake yi sau biyu. Duk wannan yana ƙara ƙarfafawa tare da nuna mana cewa lallai ko shakka babu wata ne da yake da alaƙa kai tsaye da Alƙur'ani mai girma, kuma wata ne da ya kamata musulmi ya yi ƙoƙari ya samu abin da yake iya samu na kaso ne cikin falalar da Allah yake badawa ga wanda ya karanta Alƙur'ani a kowane lokaci, balle kuma a wannan lokacin da sakamakon da Allah yake badawa yana rubanya, yana linkuwa akan sakamakon da Allah subhanahu wata'ala yake badawa idan an yi ayyuka masu kyau cikin lokacin da ba wannan ba. Mu yi amfani da damar wajen halartar masallatai na sallar tarawihi inda za a ɗauki lokaci ana karanta Alƙur'ani a cikin sallolin. Wannan ya bamu damar tsawaita tsayuwar mu ta dare, sannan ya bamu damar tadabburin abin da limaman mu suke karantawa lokacin da ake yin wannan sallah ta tarawihi. Da yawan mu mukan nemi masallatai inda za a yi dandanan a gama, inda ba a karanta ayoyi masu yawa. Mun manta cewa shi watan dama na baje kolin Alkur'ani ne, wata ne na garaɓasa cikin karatun Alkur'ani mai girma. Yana da kyau musulmi su yi ƙoƙari su sama wa kansu tsari. Ka zanna a matsayinka na musulmi, ka yi wa kanka timetable, kila duk kwana 3 ka sauke Alkur'ani, duk kwana 5, duk kwana 7. Kadda ya zama watan Ramadan ya kama har ya ƙare baka aje komi na karatun Alkur'ani da kake fatar idan ka je ka samu Allah ka samu sakamako mai kyau ba, lokacin da sauran mutane ke ƙoƙarin su anshi sakamakon da Allah subhanahu wataala yake ba su. Sannan kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen halartar majalisai na tafsirin Alkur'ani mai girma, domin a nan ne za mu fahimci ma'anonin Alkur'anin, mu yi tadabburin su, sannan mu zo mu yi aiki da su. Allah nake roƙo ya ansa mana azumin mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya sa mu cikin bayin da yake yantawa, ya sa mu cikin wanda za su shiga aljanna ta ƙofa Ar-Rayyan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.